Malam Usman Bugaje. To za mu so mu ji kai kuma ta ina za ka taɓo maudu'in, kuma meye ne tunaninka musamman dangane da yadda aka samu maudu'in, kafin idan muka gama da wannan babin farko a maudu'in mu koma zuwa ga wasu daga cikin manya-manyan issues da aka tayar, wanda watakila kai ma za ka iya bijiro da wasu. Ana magana akan cewa dai akwai maganan wanda suke masu shekaru da yawa, an ce tsofaffi ma a cikin maudu'in ko masu shekaru da yawa, a waɗanda suke su ne suka yi kane-kane suka riƙe madafan iko. Me dalilin da yake haifarwa, kuma shin akwai hakan a ƙasar? Sannan kuma bisa ga mahangar da Malam Usman Bugaje kawo, kai menene abin da zaka faɗa mana a wannan maudu'in?
Masha Allah, jazakumullahu khairan. Bismillahir Rahmanir Rahim. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko na gode ma Allah subhanahu wataala da haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka na Annur da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sannan godiya ga Allah ta biyu da ya sa zaman namu akwai iyaye wanda suka ga jiya suka ga yau, iyaye a shekaru, iyaye a gwagwarmaya, iyaye a ilimi. Dr. Abdullahi Lamido ya magana ta ina ni na kalli wannan maudu'i. Maudu'i dai shine ko me da madafun iko a Najeriya. So wannan abin da na kalla na farko shine ina so mu fara fahimtar muhimmancin maudu'in farko. Muhimmancinsa shine magana game da matasa. Kuma na gode ma Allah akwai matashiyar da malami wanda ina fatan kar mu manta ta. Samar da maudu'in ba yana nuna kore masu shekaru ba ne, saboda hannu ɗaya baya ɗaukan jinka. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ƙarshen wanda ya shugabanci kuma aka ci nasara a shugabancinsa. Ba kuma za a ƙara yin shugaban da ya ci nasara kamar shi ba. Kuma malam yayi wani ya faɗi wata gaba wanda ya ce ko da an ba abokanan zamanmu na ƙasa su ma su je su tsaro tsarin shugabanci, ba za su taɓa fita daga abin da musulunci ya tsara ba. Kuma wannan gaskiya ne in dai har ana so a cimma nasara. So saboda haka na farko muhimmancin maudu'i ɗin, ta ina za mu fahimci muhimmancin? Na farko shine gaban samartaka ko na matasa da ake magana a kai. Gaba ce wanda Malam Abdullahi ya magana a kai cewa Allah ya yi bayanin wannan gaban ita ce lokacin da mutum ke ganiyan ƙarfi bayan ya fita daga rauni na farko bai faɗa ma rauni na biyu ba. Ma'ana mutum ya gama raunin yarinta bai kuma faɗa ma raunin tsufa ba. Allah ta'ala kansa sai da ya fito da wannan gaban ƙarara ya ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin ko min du'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. So wannan ƙuruciyan ita ce ƙarshen daman da Allah ke ba ɗan adam wanda ba zai ƙara ba da wata uzuri a bayanta ba. Saboda dalilai guda biyu na hadisai da za mu kalla. Na farko hadisin Imam al-Bukhari. Wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce babu mutumin da zai kai shekara 60 a duniya sannan ya zo gaban Allah ya ba Allah wani uzuri na bai abin da ya kamata ya kai shi aljanna ba kuma Allah ya saurare shi. Allah ba zai taɓa sauraron sa ba. Wannan hadisi ne ingantacce, yana cikin Sahih Bukhari. Hadisi na biyu, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tazalu qadama 'abdin yawm al-qiyamati hatta yus'ala an arba'in. Babu wani mutum da kafansa za ta far filin alkiyama sai Allah ya tambaye shi tambayoyi guda huɗu, kowane ne shi. To daga ciki sai Allah ta'ala ce an umrihi amma wa an shababihi khassa. Allah zai tambaye shi ga rayuwan gaba ɗaya, sannan za a cire ƙuruciya dan nan ne ƙarshen daman da Allah ya ba ɗan adam. Ƙarfi ya cika, ba wani gagararre sai bararre, ga kazar-kazar, ga komai Allah ya bayar, ga ƙoshin lafiya. To sannan in kun duba ko a rayuwar ƙasa haka ne, da ka kai shekara 18 sai a ce an yadda ka jefa ƙuri'a don an yadda da hankalinka. Aka ce a ɗauke ka gidan soja a baka bindiga, don yanzu ba gidanku kaɗai aka ce ka kare ba, ƙasar ka ma za ta iya hawa bayan ka ka ɗauke ta, saboda an yadda da ka kawo inda ake so a kawo.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce za a tambayi mutum game da kuma ƙuruciyarsa a keɓance, sai malamai suka ce alaysa shababu qita'un min al-umur? To wai ƙuruciyar nan ita ba yankin rayuwa ba ne, me yasa aka yi mata tambaya na daban bayan an yi na rayuwar gaba ɗaya? To wannan shine abin da nake so farko hankalinmu ya fara kawowa. Sannan na biyu, Ƙur'ani ya nuna yanda yake amfani da matasa wurin kawo ci gaba addinance da rayuwa, kuma Allah ya yabe su, ya kambama al'amarinsu. Na farko mu ɗauki Annabi Ibrahim, yanda Allah ta'ala ya ɗauke ya amfani da ƙuruciyansa wurin kafa addini da tauhidi a doron ƙasa. Duk al'ummansa da suka zo suna kuka ya aka yi aka rusa shirka aka tsaye da tauhidi, ƙarshe abin da suka ce sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Matashi ne muka ji, ba su ce shaykhan ba, ba su ce waladan ba, sai suka ce fata, matashi. Wanda malamai suke sa wannan ƙuruciyan tsakanin shekara 18 zuwa 26, wasu suka ce zuwa 35, wasu suka ce zuwa 40, dai an rufe babi. To wannan matakin Allah ta'ala kuma ya ƙara yaban matasa a wannan gaba saboda su zama nagari a cikin Suratul Kahfi, wanda ya faɗa game da Ashabul Kahfi yake cewa nahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Shine maganan babanmu Malam Bugaje, Allah ya ƙara masa lafiya. Imanin da suka yi da ubangijin suka zama nagari, Allah ce sai na ƙara musu nagarta, na ƙara musu asalin shari'a. To na farko wannan shine shimfiɗa akan wannan. Sannan game da maudu'in gaba ɗaya, kamar tambayar da Malam Abdullahi yayi, ni dai ina da fahimta ne akan gaɓoɓi guda huɗu. Na farko, wannan maudu'in yana da alaƙa da mahanga ta siyasa. Na biyu, yana da mahanga ta addini. Na uku, yana da mahanga ta tarbiyya. Na huɗu, yana da mahanga ta abin da ya shafi tattalin arziki. Duk yana daga cikin abubuwan da suka dukusar da mu, ya zamto cewa muka samu rashin nasara a cikin abubuwan da muke yi a yau. Kamar yadda muka faɗa, wannan maudu'in ba wai yana nufin a ture masu shekaru a tabbatar da matasa ba, a'a, amma me yasa ba amfana da matasa ta fuskan da ya dace? Me yasa wasu kuma sun yi amfani da nasu ƙuruciyar da lokacin da suke matasa kuma har yau suke mora? Saboda ka kalli tarihin rayuwarmu a yau, ai zaka ga irin wannan. Kalilin su Gaddafi a ƙasar Libya, zaka tun yana matashi ya shugabanci, kuma har sai da kai ga tsufan shi har ya bar duniya. Ka kalli Saddam Hussein, in ka shigo gida a yau haka zaka samu. In ka kalli irin su Obasanjo, zaka ga tun suna matasa suke shugabancin ƙasa, kuma har yanzu suna da ruwa da tsaki. Haka mai girma shugaban ƙasar mu na yanzu, shi ma in ka duba zaka ga tun yana ƙuruciya har yanzu ya daɗe kuma yana yi ɗin. To me yasa wannan? Shine abubuwan da ya kamata ni a fahimta na mu kalle su. Na farko shine akwai, in mun kalli ta mahanga na siyasa kenan, dalilan da ke sa a samar da kaga matasa kaman ba a yi da su. Duk da cewa ba a yi da su ba yana nuna kwata-kwata ba matasa ne a tafiyan ba, amma dai fi sabilillah in ka kalla zaka bi yadda cewa akwai ƙarancin matasa a cikin gudanarwa na abin da ya shafi madafan iko na ƙasa. Kuma wasu matasan a baya, a babin tsaro, a babin shugabanci, sun ba da gudunmuwar da ƙasar ta yadda cewa sun ba da gudunmuwa. To me yasa ba za a samu irinsu da yawa waɗanda za a amfana da su ba? Na farko daga cikin abin da ke mana illa a siyasance shine tsawon lokaci a siyasa. Za ka tarar da abin da ya shafi tsofaffin 'yan siyasa sun daɗe suna gina alaƙa da abin da ya shafi cibiyoyi wanda yake na zamani da kuma inda madafan iko suke. To duk wanda zai zo suna da experience ɗin da kafin ma kai labari sun ruguza shi. Sun riga sun fi ka sani, sun san inda za ka shigo, sun san rauninka, sun san ta inda ba za su baka dama ba. To irin wannan sai ya bayi zuwa ga cewa, kamar yadda malam ya faɗa, inda a ce muna da kishi na ƙasanmu, ba za mu rinka toshe masu tasowa ba, sai dai mu gina su wurin su amfanar da al'umman kamar yadda mu ma muke ga gudunmuwan muke bayarwa. Sai abu na biyu shine tsarin abin da ya shafi jam'iyyu na siyasa a ƙasarmu Najeriya. Saboda yawancin shugabanni, za ka tarar da cewa shugabannin jam'iyyu su ne tsofaffin da suke tantance wanda za su yi takara. Saboda haka mai uwa a gindin murhu ba zai ci tuwonsa gaya ba. Wanda ake so ya yi shi zai yi, wanda ake mara ma baya kusan galibi shi ke kai labari. Ba wai waye dace ba, waye karanta, waye sani, wane ne za a yi, a'a, kawai wa kake da shi. Dukkan mu yan ƙasar nan ne, kuma na san mun fahimci wannan karatun da babban baki, wanda wannan ko shakka babu ci baya ne a cikin abin da ya shafi siyasa, irin siyasar da ake so a gina ƙasa a ci gaba da ita. Sai abu na uku A ƙarƙashin siyasan shine a tasiri, kuɗi da kuma tasiri. Mu nan duk iya nagartanka, in dai baka da kuɗi, kai ma ka san sai dai kawai ka bi menene gawan sarki, sai dai ka raka sarki ka sha kiɗa. Amma galibi tasirin da aka bari kuɗi ya yi a zukatanmu, aka ijiye nagarta da dacewan mutane a babin shugabanci, wani yana cikin abin da ya sanyo cewa ya zamana an maida al'amarin matasa ya koma baya ƙwarai da gaske. Saboda galibi dukiya zaka ga ba a hannun matashi yake ba. Yanzu ne ma alhamdulillah ke samun matasan da suke da tattalin arziki mai ƙarfi, amma asali zaka tadda wanda suke masu dukiya da ya amsa sunan dukiya, su zaka ga ba matasa ba ne. Su kuma al'umma kuɗi suke bi, abin da aka zo musu da shi na dukiya nan suke karkata. Ra'aytun nasa qad zahabu ila man indahu dhahabun wa man la indahu dhahabun fa anhu an-nasu qad zahabu. In kana da hatsi to za a bi ka, ba nagartarka shine abin damuwa ba. Wannan yana cikin abin da ya janyo matasan sai ya zamno kamar akwai yanke ƙauna ma ta abin da ya shafi iya riƙe madafun iko ɗin. To abin da ya kamata mu duba kafin mika abin magana, na faɗa ni gaɓi huɗu ne gare ni, na siyasance nake kallo kafin na addini, saboda akwai misalai da dama da ya kamata mu ɗauko su addini, na jinkirta su, kila ko sai mun samu dama ta gaba da za a iya badawa. Daga cikin abin da ke janyowa a siyasance ake samun rashin samun matasa su ba da gudunmuwarsu shine rashin ba su dama, rashin ba matasan dama. So da shi matashi ba rana ɗaya ke tashi ba, ƙuruci ne dangin hauka. In ka sa matashi yau, gobe zai maka taɓargaza, sai ka dawo da shi. Wani ma sai ka ladabtar da shi, wani ma sai ya ji a jikin shi, wani ma sai ya nadama sannan ya dawo ya gyara. To idan dattawa ba su sa matasa suna kula, suna bin su, suna cincida mai ƙoƙari, suna ladabtar da wanda ya abin nan ba, to za a waye gari duk ran da su na garin suka kauce, matasan da za su biyo baya sai dai a maimaita abin da suka yi ko kuma barna ta shigo. Wannan yana daga cikin abin da dole mu yarda da shi. Sai abu na biyu shine rashin wakilci na matasa a manyan matakai. Manyan matakai ɗin nan, kamar na Malam Abdullahi ya magana, ni a fahimta ta a kowane ɓangare, abin da ya shafi madafan iko ɗin na siyasa, na takara, da abin da ya shafi political appointment da za a ba mutum, da abin da ya shafi ma harkan tsaro ɗin nan duka, dukkan su ya kamata a ce akwai matasa, saboda su matasa su ne manyan gobe. Idan har ba a ɗago su sun goge a harkan ba, to za a wayi gari daga ran da dattawan ƙwarai suka tafi, to ba lallai a sake samun kamar su ba, kuma sun tafi da experience ɗinsu, ba za a amfana da irin wannan ba. Ina ga zai kyautu in takaita a nan, insha Allah ta'ala an mun zo gaba na abin da ya shafi mahanga ta addini, sai mu ga inda abin da za mu ce insha Allah.
Ai ba zan bar ka ka tafi ba tukunna.
To.
Saboda ka kunto abun, ka ɓaro ta.
To.
To ni kuma ina so ni kuma na bi ka da tambayoyi.
To.
Wai da kake ta maganan matasa, su waye matasan da kake nufi ne? Yan shekara nawa zuwa nawa kake magana a kansu? Zan so ma tukunna mu san, ko ba haka ba? Suwa muke magana a kansu? Muna magana akan yan shekara 18 ne, don su ma matasa ne? Ko muna magana ne akan yan shekara 50, ko yan shekara 25 ko 30? Idan ka ce matasa ba a ɗago su, ba a kaza, su waye ne matasan? Yan wani shekaru kake faɗi?
Masha Allah.
Kafin tambaya ta gaba.
Ba matsala insha Allah. Abin da nake nufi ni da matasa abu biyu ne. Na farko, ina ce matasa, ina koma zuwa ga fassaran da babanmu Dr. Bugaje, Allah ya ƙara masa lafiya. Shine shugabanci ba a shekaru ba ne. Shugabanci a dacewa ne da cancanta. Saboda haka abin da ake ce ma ƙuruciya, mu dai mun sani, shine shekaru a dokar ƙasarmu ta Najeriya daga 18 ne ko ake ce ka mallaki hankalin kanka. A shari'ance, Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, yake cewa 18 ɗin nan zuwa 26 zuwa 35 ko da shida. To amma fassarar da ni nake nufi da matasa a tambayan da kai, a musulunce a fahimta ta, matashi duk shine wanda hankalinsa ya nuna kuma ya cancanci wani matsayi, ko da kuwa shekarunsa sun yi karanci. Dalili na akan wannan shine hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya masahabbai tambaya cewa wace bishiya ne te kama da dabino. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suka yi ta kawo abin nan ba su dace ba. Ƙarshe Abdullahi dan Umar, mahaifinsa Sayyidina Umar na wurin, shekarunsa ba su wuce 10 kaɗan ba, sai da aka tashi yake cewa shi ya san bishiyar ita ce dabino. Wace bishiya ne te kama da mumini? Tambayarsa kenan. Kowa ya kawo, sai ce dabino ce.
Duk iska za ka ga dabino ba ta yadda ɗanta ko ganyenta ya faɗi, sai dai in ya kai lokacin yarwa sai ta yadda shi. Shine Abdullahi bin Umar yake cewa ya san amsan amma bai faɗa ba saboda ya ga akwai manya. Kaga ashe shi ne gaban addini da in mun zo ba wai ana nufin kar a raina na kar a girmama na gaba ba ne ko kar a yi masa biyayya, amma kuma na gaban ya kamata ya ba na ƙasan dama. Saboda sai na Umar shi masa yayi, me yasa baka faɗa ba a gaban jama'a ne alfahari da kai?
Na'am.
Kaga ashe matashi na iya zama yaro ƙarami idan halinsa na dattaku ne, idan halinsa na sanin ya kamata ne, idan ya cancanci shugabanci, kamar yadda malam ya faɗa a taƙaice.
Ka bani amsa.
Afwan, sakan 30 ko minti 1. Kaga yi magana ya mana kwatance da yaran da aka ba su alawa aka iya gane nagartansu. Ko mu da muke da makarantu, akwai inda muke gane yara muna so mu sa su a prefect ko wani abu ko makamancin su.
To, ina ganin Kai haƙuri.
Na'am, to afwan, in baka sai miƙa maka in manta. Yaron da ka zo misali zai zo ce maka an fa ɓalla abu kaza kuma wane ne ya ɓalla wannan yaron, ka fara sa tunani a kan shi. Ko ya kama an zo sallah wane yana wasa, ya fara gaya maka shi leader ne. Yanzu ba kansa kaɗai ba, yana iya lura da ne wasu wanda suke ƙarƙashinsa. To daga irin na ake duba nagarta sai a ciro waɗannan su nake nufi da matasa. Assalamu alaikum.
Abin da ya sa ka yi haƙuri, ka fara amsa wani ɓangaren tambayar.
To.
Domin ina so in sai in ka ce matashi, yanzu ka faɗa min in yana ƙarami, mafi ƙarancin shekaru. In ashe a mahanga ta shekara ake dubawa. Tunda yawanci wanda suke magana da aka ta magana not too young to run, magana aka ta yi ta shekaru, ko ba haka ba? Har aka je aka rage shekarun na takarar shugaban kasa ko waye daga shekara 40 aka mayar 35, wannan daga shekara 35. Kaga maganar shekaru ake yi, ko ba haka ba? In za mu kalli abun a babin shekaru, ka ce daga 18 kaza kaza yin sama, ta sama kuma iya wani shekaru ne, wani marhala mutum zai kai yanzu mu gamsu cewa ya fita daga cikin matasa? Saboda wannan yana da tasiri a wannan tattaunawan da ake. Ina fata wannan abun yana da muhimmanci.
To wannan yana da amsoshi guda biyu. Na farko, amsa ta addini. Mu dai a musulunce duk wanda ya kai shekara 40 ya fita daga matasa. Da Allah ta ce hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Wannan a mahangan mu na shari'a kenan. Amma su kuma a mahangan su suke life begins at 40. A sanda ka kai 40 ne ma sannan ne ka fara rayuwa. To kaga abinda za mu iya cewa mu a mahanganmu shine ƙuruciya dai da samartaka yana ƙarewa ne a shekara 40. Ni abinda na karanta na fahimta. Tare da cewan kuma ana iya samun matashi mai shekaru, ana kuma samun dattijo mai ƙananan shekaru. Saboda haka akwai wanda jikin kan gajiya amma zuciyan da ƙoƙarin da himman ba su gajiya ba. Saboda haka har yanzu a fahimtar mu na shari'a yana nan a matashi matuƙar ya cika ƙa'ida waɗanda al'umma za ta iya amfana da shi a babi musamman na shugabanci da muke magana. Wallahu alam.
To Allah ya saka da alkhairi. Wannan tambayar da akwai dalili da ya samu ya kamata mu yi ta. Duk da cewa za mu so ƙara tattaunawa akan balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, ya riga ya cika maturity, ya cika ya batse, yana nufin shikenan daga lokacin ya shiga age ɗin rauni. Domin a ƙur'anance Allah ya yi maganan kamar da wasu malaman suke cewa definition ɗin matashi ba a kallonsa a shekaru, ana kallonsa a kowa, tunda Allah ya ce Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, dha'fin shine na yarinta, thumma ja'ala min ba'di quwwatin, min ba'di dha'fin quwwa, zuwa wani lokacin shekara, wato lokacin ƙarfi. Ma dama yana da kuzari, yana da kazar-kazar, kuwa jismiya, kuwa aqliya, kuwa kaza, to yana matakin matashi, watakila har ya kai shekaran da zai kai 50, 60, lokacin da kowar za ta sauka. Wannan wata matsala ce wacce watakila malamai za su tattauna mana. To a wannan shekaru, Malam Umar, kafin na sake komawa gun Malam Usman Bugaje, anya kuwa maganar da matasa suke yi na cewa ba a ba su dama, ana yi babu su, haka take? Tunda in ana maganar wannan maganar madafun iko a ƙasa, dole dai za ka yi maganar shugaban ƙasa, na san ana maganarsa. Dole dai za a yi maganar gwamnoni, ana maganarsu. Dole za a yi maganar 'yan majalisu, ko ba haka ba? A 'yan majalisan ma a yi maganar musamman sifika da makamantansu. Za ka yi maganar kuma wasu manya-manyan, misali ka yi maganar tsaro, sojoji manya-manya. A wani shekaru ne soja mutane suke zama manya-manyan sojoji? Shin suna da sauran samartaka da wato Ajin matasa ko ba sa ciki? Kwanakin baya na yi wani rubutu. A cikin rubutun, bari in kawo misalan da na bayar da nake cewa, ya ku matasa, ku sani ba a ɗaukan mulki a baku. Abin da ake yi shine mai ƙoƙari, mai kazar-kazar shi zai kai kansa. Wani abu makamancin wannan. Sai nake cewa a rubutun, Yahaya Bello became governor of Kogi State at the age of 40. Yahaya Bello ya zama gwamnan jihar Kogi a shekara ta 40. Dimeji Bankole became Speaker of the House of Representatives at 37. Salisu Buhari even got there at 29. Maitama Sule was elected to parliament at 25. El Rufai became DG of BPE at 39. Abdulrashid Bawa became EFCC chairman at 40. Nuhu Ribadu was 42 when he first headed the EFCC. Pantami became DG of NITDA at 43 and federal minister at 46. Kaga in muka ce kwata-kwata ba a yi, kamar akwai buƙatar mu sake duba al'amarin. To wannan ita ce tambaya da ya kamata mu duba. Sannan shin da gaske ana toshe musu ƙofofin? Sannan kuma tambaya ta ƙarshe da zan yi, wanda tana da matuƙar muhimmanci, ita ce, shin muna da buƙatan experience da ƙwarewa a harkar shugabanci a ƙasa? Idan akwai buƙatan ta, yaya alaƙar ta, ina fata an gane, da wannan matsala da muke magana cewa to ai kawai a bawa yara matasa su ma su ba da gudumawansu, su kaɗai ne ko tare da wasu? Wannan kaɗan daga cikin tambayoyin da suna da kyau a yi fito da su.
Ƙwarai. So alhamdulillah, kamar yadda kusan ni ɗan bayani a baya, Idan ka duba gaskiya, amsan tambayar ana ba matasa ko ba a ba su, amsa ita ce e, a'a.
Ce zuwa 9.
E, ana bayarwa, musamman idan ka duba waɗanda ka ambata a nan waɗanda suka yi jagoranci. Amma in ka kalli adadinsu gaba ɗaya, ba su kai cikon yatsun hannuwanka gaba ɗaya ba na hannunka. Wanda kuma ka kalli 19 northern states da muke da su a Najeriya na farko, da ma kudin duka in ka haɗa, za ka ga ba su kaɗai ne waɗanda Allah ya ma baiwa ba idan ka bi tarihin matasa da ake da su. Akwai wasu wanda suna da baiwawwakin da dama waɗanda su ma za su iya ba da nasu gudunmuwa. To amma waɗancan dalilai da na faɗa a baya ya kashe da yawa daga bayansu, daga cikinsu. Na farko shine tasirin kuɗi. Tasirin kuɗi, da wuya kai ba ɗan kowa ba ka taso kuma baka da komai kuma ka kai labari. Kusan wannan abin ina ga duk kusan ɗan Najeriya ma yana jin kamar wani abu ne da an kai shi makabartan tarihi, inda za mu gaya ma kanmu gaskiya. So wannan ya sanya in kana so ka fahimci wannan, dakta, ai duk kuna karantarwa a jami'o'i da sauransu. Yanzu da za a ce ka fito da mutanen da Allah ya musu baiwa da hazaƙa na sani da ilimi, jami'a ita ce wuri na farko da zaka je ka fitar da su. Kuma ka shiga kowace jami'a da muke da su a ƙasar nan ka gani, tabbas sai ka ga akwai wani wanda yake da tsaftataccen tarihi na abin da ya shafi ilimi da gogewa a fagen shi. To amma me yasa ba a jin ɗuriyarsu kuma tun da ƙasa ɗaya ce, al'umma ɗaya? Kuma idan akwai shugabanci na gari, ai irin waɗannan tun da an san ba su da kafan da za su kai kansu, kamata ya nemo su. Yanzu mu ɗauka idan za a ɗauki shugabannin returning officers na zaɓe, jami'a ake tafiya, ci ake zuwa a je a ɗauko. Idan ana iya ɗauko irin mutanen nan daga jami'o'i a ce su zo su kula da amanan ƙuri'un jama'a, to me zai hana daga jami'o'in kuma a ɗauko wanda suke zakaran gwajin dafi su zo su riƙe amanan al'umma? Tunda dai na farko abin da ake dubawa a duk wanda za a ba shugabanci abu biyu ne, al'ilmu wal jism. Na farko ya zamto muta'ahhil, ya dace da abin da za a bashi. Ba wai a ɗauki mutumin da ke can a kai shi can ba, ya san abin da za a bashi. Na biyu ya zamto yana da quality na leadership da babanmu ya faɗa ina ta maimaitawa, zai iya gudanarwa, kuma za a iya ganewa, tunda duk wanda ya jami'a ai ba daga rana ɗaya shiga jami'a ba, an san record ɗin shi tun daga ƙasa a jami'an, an san me yayi, kuma zai sauƙin a iya dawo da shi. Kuma na uku, duk mutumin da ke da ilimi shine ka fi tsammanin nagarta daga wurin shi. Zai wuya ka samu mutumin da bai da ilimi kuma yana da nagarta, sai yan kaɗan. To kaga ashe gaskiya ma iya cewa ni dai a fahimta ta, rashin bayar da daman ya fi yawa fiye da damarmakin da aka bayar, kuma ba wai ba mu da masu ƙoƙarin ba ne. Allahu a'lam.
To jazakallahu khairan. Wannan tambayoyin zan so dan ji tsokacin Malam Usman Bugaje a kansu kafin mu yi ƙoƙarin isa zuwa ga next, domin akwai tambayar da nake so musamman shi Malam Usman ya mana, dan yana ya amsa mana saboda yana yawan yin magana a kai.
Ita ce cewa har yanzu mun kasa samar da kyakkyawan tsari nagartacce na tantance waɗanda su ne suke da sifofin da suka cancanta su zama shugabanni, kuma mu tabbatar sun kai ta hanya da ta dace. To amma kafin wannan, waɗannan tambayoyi da na yi, shin maganan experience ake yi, shin da gaske ma ba a damawa da matasa da sauransu? Wannan ina ga yana da kyau mu yi magana a kansu a gurguje, insha Allah.
Ni ina ga ko da an ba da wannan amsa, ba za ta fidda mu daga cikin matsalar. Ni na fi ganin mu tsallake mu je inda shi ne inda matsalar take.
To, masha Allah.
Zan kawo wata magana da kila ita ce tushen magana. Wannan tsarin da muke yi na demokaradiyya shekara 25, ni dai ban sani ba ko a cikin masallacin da ko da ke ji a ciki. Ban sani ba. Don ni abin da sani shi ne cikin shekara 25 talauci ya ƙaru ya kai yanki yanki ya hau. Kuma wannan ƙididdigar gwamnati ma ba wai sai ka zo wani ba. Abin da na sani, cikin shekara 25 da rashin tsaro ya nuka, ya nuka, ya nuka, ya kai da taɓa tsammani. Cikin shekara 25 na ma'aikatu na gwamnati wanda suke hidima da jama'a sun lalace wanda ba taɓa tsammani a kai. Hanyoyi ma sun kana da su lalace. Duk wata kadara ta gwamnati wanda ake yi, wuta ce, hanya ce, wane ne, duk sun lalace. Kuma babu alamar cewa za a gyara. A yau kasafin kuɗi guda uku ake shi, ba a san ma wane ake yi. To don Allah, don Allah, wai mu ba za mu zo mu ce shi wai shi demokarasi na tunda ba wani ba ne ko? Idan dai bai kai mana, bai biya mana buƙata, me amfaninsa? A wani dalili za mu ci gaba da bin tsari da za su kawo wanda suke karatun boko? Karatun boko bai shirya da su yadda za su yi wannan tambayoyi. Saboda wanda ya boko zalla yana ganin har yau har gobe ba inda zai je neman ya zai tattalin arziki, ya zai gyara kaza, sai Ingila ko Amerika ko wata ƙasa ta yamma. Wannan shi abin da aka kuma wannan shi ne musibar da ya kamata mu san yadda za mu yi. Shi yasa ake ganin mu ƴanta kanmu. In dai ci gaba ake nema yau, ka iya cewa ba wanda ƙasa ƙasar ta wuce China. Ko ci gaba ne na zamani ta hanya mai kyau, lantarki, kayayyakin nan da muke ta amfani da su, duk ba a can ake zuwa shi China demokaradiyya ce. To ashe ba sai demokaradiyya da za a samu ci ko? Ashe ma ga wata hanyar da za a bi. China take bi. China ba wani wasu take bi ba. China cancanta take bi, shi ne ake cewa meritocracy. Ba a ba mutum mulki a China sai lalle an gwada shi ya riƙe kaza, an ga ya iya, a ƙara muku, an ga ya iya, har sai ya kai wata marhala. To a wannan lokacin ne za a ce, eh, to zo yi abu kaza. Amma duk wanda aka gwada aka ga ya yi ha'inci, zubar da shi ake. Da ko waɗanda ma kashe su ake yi, ko kun sani. To me yasa ashe ba za mu ce kai wannan abun fa ya ishe mu? In ma ba a son a zo a yi musulunci wanda yake ga musulmi ai asara ne. To a ji a ɗau, in aro dai ake yi, lalle sai an aro, to aro na China mana a gwada shi, in dai aro ne ake ko. To amma in muka koma a matsayinmu na mutane da tarihin wanda da yawa ba mu san tarihinmu ba, da yawa nan ba a san tarihi ba.
Saboda abin da Turawa suka rubuta mana a cikin littattafanmu, ba su yi niyyar sanar da mu tarihin ba. Kamar mu yanzu misali da muka yi gama secondary school 1968, muka shiga university 1970, lokacin da ana A levels, har muka gama secondary ba wanda ya taɓa gaya mana magana Shehu Usman Dan Fodio, babu ita. Amma an gaya mana Mary Slessor da su Mungo Park da su wane ne da su wane ne, kamar da ɗai duniya babu wanda aka sai irin waɗannan mutane. Shi kansa wani ai jarima ce. To wannan karatun da muka yi shi yake wahalar da mu. Amma in ka kai ƙololuwar karatun, da ko wani abu da za ka gano wanda shi zai harrara mu. Menene wannan? Cewa su Turawan da suka kawo mana wannan abun ba su isa mutane ba sai da Musulunci ya kai gare su. Duk wani abu da Bature zai maka magana yau ya nuna maka ya iya, tushensa musulmi ne. Ba lokacin da zan yi bayani, amma zan kawo abubuwa guda uku. Lokacin da King Henry the Eighth, uban Elizabeth the First, shi ya assasa abin da ake ce ma Anglican Church. Lokacin da ya balle daga Holy Roman Empire 16th century, ya fita daga Rome. Rome tana da ƙarfi, ita ke wato sai akan dukkan ƙasashen Turawa da muke ci. Italy ce, France ce, Germany, Portugal, duk waɗannan ƙasashen. Sai ta ce a yanke alaƙa da Ingila saboda ta bijire ma Rome, ta fita daga tsarin Katolika, ta fara cocinta. Ƙasashe biyu wanda suka taimaki Ingila ta tsaya da ƙafafunta, duk ƙasashen musulmi ne, da ƙasar Morocco da ƙasar Turkiya. Waɗannan su ne ƙasashen da suka riƙa tsaya ma Ingila. Inda bancin waɗannan ƙasashen, da Ingila tuni an rabe ƙasashenta, ta murje, an murje ta, babu sauran ƙasar Ingila. Wannan rubuce yake a tarihinsu. Na biyu, America ita ce ake ganin ta fara demokradiyya ko? Wannan Declaration of Independence na 1776, lokacin da ta ba da aka wannan declaration din, ta declaring independence daga Ingila, ai ƙasa ta farko wadda ta fara recognizing ita, wato ta nuna ta yadda ta zama ƙasar ta daban, ƙasar Morocco ce. Duk ƙasashen Turan ba wanda ya isa a lokacin nan ya fito. Wannan ƙasar Morocco da kuka sani, ita ta zo ta tsaya wa Amurka har ta tsaya da ƙafafunta. Shi Thomas Jefferson da ya rubuta wannan Declaration of Independence ɗin, shi Thomas Jefferson, in kana karanta Declaration of Independence, sakara ta farko, za ka ga cewa ba inda za a ɗauko ta in ba daga Ƙur'ani ba. Shi wannan Thomas Jefferson ya karanta Ƙur'ani tarjamar Ingilishi daga farko har ƙarshe. Ƙur'anin Jefferson yana nan a cikin Library of Congress. Wani ɗan majalisa musulmi daga Minnesota wanda aka zo za a rantsar da shi a Congress, shi ya ce shi musulmi ne, ba zai rantse da Bible ba, saboda haka sai a ɗauko mashi Ƙur'ani. Ya ce kuma Ƙur'anin Jefferson ya sai a ɗauko masa. Aka shiga Library of Congress, aka ɗauko shi da shi ya rantse. Daga nan duniya ta san cewa ashe da kwai wani Ƙur'ani ma wanda Jefferson. Kuma in ka duba Ƙur'ani za ka ga inda Jefferson ya rubuta abu kaza na ya rubuta, kamar dai in kana karanta littafi kana son ka riƙe wannan, ka ce wannan ya maka wannan kaza wannan. Ai daga nan dukkan irin waɗannan abubuwan suka zo. So in ka ga wani abu mai kyau a hannun Turawa, ka bi diddiginsa, za ka tabbatar cewa ƙarshe daga Musulunci aka same shi. Saboda haka, a wani dalili za mu saki namu mu je muna ɗaukar kayan aro wajen wasu? Shin mu kan mu ba 'ya'ya ba ne ba, ko bayan wasu ne? To me yasa za a je a tursasa mu mu yi abin da ba shi ba ne ba, ko bai biya mana buƙata? Saboda Za mu ce ba ma son wannan abin da ake yi, muna da abin da ya fi shi. Idan ka duba tsarin mulkin su Shehu Usman ɗan Fodiyo, har yau ni ban ga wata dabara da ta wuce tasu. Har yau ban ga wani abu wanda ya wuce nasu. Kwanan nan muka je muna yin horar da wasu 'yan shugabannin ƙananan hukumomi na ciki wata jiha cikin jihohin nan. Na ɗauki wani professor, na ga a cikin tsarin lakcoci da za a yi na azumin nan, na ga da sunan shi. Na kira shi saboda shi masani ne na tattalin arziki, ya yi magana a cikin wannan za su yi magana. Da ya gama magana shi ya zauna, sai na ɗauko mashi wani abu wanda yake sadara ce, ko in ce eh to ba sadara ba, wato kamar fakara. Sai na ce, "Karanta wannan." Ya karanta, sai ce, "Ah, malam, wa ya rubuta wannan?" Sai na ce, "Muhammad Bello." Ya ce, "Ah, to ai yanzu abin da na gama faɗa kenan." Na ce, "Wannan Muhammad Bello ya rubuta shi." Ina abin nan da ake ce ma cluster development wajen economy, ko a tara masu iri kaza a yi masu wannan. Na ce, to Muhammad Bello ya rubuta shi a cikin littafinsa wanda ya akan abin da ake kira yau political economy, Ahkamul Makasib. To iri irin waɗannan abubuwan suna nan, wanda bai karanta ba zai sani ba. Muka zo muna aka ce lecture ma masu Islamic Medical Association, masu karanta abin a Sokoto. Wannan tun alif ɗari ina jin 95 ne ko? Ina jin na baku takardar. Ina jin ko 90, ina jin 90. Taɓa gaya muku abin da su Shehu suka gaya musu. Na ce to akan shi zan muku lecture. Na samo manuscript, wato littafai sun kai kamar 12, wanda da Shehu da Bello da Abdullahi duk sun yi akan medicine, wani kan ophthalmology, wani kan anthelmintics, wani kan ya ake ce mashi, ok, fannoni daban-daban na medicine wanda ake duk sun rubutu a kansu. Amma muka gama karatu mu gaba ɗaya ba wanda ya gaya mana. Kuma wasu abubuwan da suka rubuta sun wuce abin da muke da shi yanzu, ma'ana in inganta ne da abubuwa ga suna. Saboda haka abin da nake so in ce a taƙaice shine, ni ina ga musulmi ya kamata su farga, su daina yadda a mai da su bayi, a tursasa su akan wata aƙida ko wata fahimta ko wani ilimin da bai masu amfani. In dai ba mulkin mallaka idan dai mu ne, to muna da abin da ya fi abin da ake yanzu. In kuma an ce ba a son namu sai an yi aro, to a je China aro, akalla an gani yana aiki ko abin cancanta. Amma kawai mu bari a kawo mana tsarin banza da wofi wanda zai ƙara mana ɓarayi da mutanen banza, kowa ya san su, fasikai ne, ɗan iska ne, mutanen da ba yadda aka ɗauki ɗiya ka ba su, ka san halayensu, kuma a ce yau su ne shugabanninka a wani dalili? Kuma a ce wai dimokuraɗiyya, wai kai kana da ‘yanci, kana ganin su abubuwan da suke yi na ba daidai ba. Saboda lalle mu tashi, akramakallah, muna da aiki. Lalle mu tashi mu yi ɗamara, mu gaya ma waɗannan azzaluman cewa mu fa ba mu yadda ma da wannan tsarin ba. Shin shi constitution na ba jama'a suke yin shi ba? Ko kuma in jama'a suke, to ba wa son wannan constitution ko? Kwanan nan, kada ya tsawaita magana, a muka haɗu da Kirista. Muna da wani dandali da muke cewa Arewa Movement for Good Governance. Muka samu malaman Kirista, rabaran rabaran rabaran, hada masu PhD a cikinsu. Muka ce ku duba littafin ku, ku gaya mana me ya ce game da mulki, ku fito mana da shi. Mu muka ɗauko abin da Shehu da Bello da Abdullahi suka rubuta game da leadership, suka ba mu nasu, muka ɗauko namu, muka yi littafi.
Ɗaya, leadership according to Islam and Christianity. In ka duba abin da suka rubuta da abin da mu muka zo da shi, bambancin ba yawa, hadafin da ɗaya ne, adalci ake son a yi. To a wani dalili za mu je mu riƙa biye ma waɗanda su ba ruwansu da Allah? Saboda haka lalle mu dawo. Idan ba mu dawo kan wannan ba, to za mu zama bayi, za a zo a dinga satan mana arzikinmu, a lalata mana al'ummarmu, a cika ta da batsala iri-iri. Muna zaune muna shiga masallaci, muna sallah, muna addu'a. Abinda Allah ya ce a fito a yi shi ne a fito a yi gwagwarmaya, a yi jihadi, a tabbatar da adalci, ba a bar azzalumai ba su dinga yin abin da suke yi. Kuma zan ƙare da hadisin da duk kun sani. Me yasa dukkan muna ga mu musulmi, muna da masallatan, muna da yawa, muna da kuma, amma mu ci tasiri? Mun zama kamar yadda hadisi yake, ka gusa a sai ko ba ma sa ba ma hana. Abu biyu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa: kwaɗayi da tsoro. Shi ya hana mu. Ga maza amma ba komai, kawai ya ake cewa kamar dai karmami da dussa. Mun kasa tsayawa mu kare abinda Allah ya gaya mana. Muna karanta a Qur'ani, sai mu bar shaytanu su zo su tsaya su sunan shugabannin, saboda kwaɗayi na duniya da tsoro. To duk kwaɗayinka, wallahi duk tsoronka, sai ka koma inda ka fito. Allah ya mana jagora.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. To Malam Umar Shehu, a ga dai bayanai cewa musulunci ya mana tsari, kuma dole sai mun koma zuwa ga wannan tsari da yake na Qur'ani, na sunna, wanda magabatanmu suka ɗauko a kai kuma suka rubuce-rubuce, kuma aka gwada aka gani, kuma Bature ya kwaikwaya, shi ma ya je ya kwaskwarima, a garin kwaskwariman har ya cire wasu abubuwa ma masu muhimmanci, kuma aka samu matsala. Amma Malam Umar, yanzu fa in kana bibiyan kafofin sadarwa na zamani a wannan ƙasa tamu a yanzu, abin da ake tattaunawa, ake ma debate a kansa, shi ne su masu addini. Ga shi malam yana maganan cewa masu muru'a, masu addini su ya kamata. Ma'ana dole a duba.